إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake aran mana numfashi, za mu ci gaba da karatunmu a inda muka tsaya. Idan ba manta ba, sati 2 da suka gabata, ina ga mun tsaya a hadisin da ke magana akan hadisi na Mu'adh ibn Jabalin, sai aka nuna mana lokaci yayi, muka shiga babu al-haya'i fil ilmi. Ina ganin za mu tashi ko babu da ke magana akan shi kunya wajen ilimi ko kuma kunya wajen neman ilimi. Ma'ana, akwai wasu ababe ana ganin su kaman kunya ne, amma tambayansu babu laifi a kansa. Shine hadisin zai nuna mana. Sannan kuma zai nuna mana idan mutum ya fiye kunya, sannan kuma samun iliminsa zai yi wahala. To shine wakala Mujahid ibn Jabar yake cewa la ya ta'allamu al-ilma mustahayi wala mustakbir. Suka ce mutane guda biyu ba za su samu wadataccen ilimi ba, shine wanda yake kunya idon jama'a, sannan da wanda yake ƙin gaskiya. Akalin mustakbir ƙin gaskiya ne. Ƙin gaskiya kala biyu ne. Mutum ne ga inda gaskiya ta dosa, duk abin da aka gaya masa ba zai karɓa ba, ya fiye musu. Ɗaya kenan. Ba kamar sa wani irin girman kai da ake magana, idan mutum yana jiji da kai, wannan daban ne. Shi kuma almuta'al ake kiransa. Amma asalin mustakbir a ƙa'idar musulunci shine wanda baya son gaskiya. Da ko hadisai da dama a kansa da annabi ya yi wa sahabbansa, ya ce na muku umarni da abubuwa guda biyu, na hana ku abubuwa guda biyu. Hadisin dogo ne, bari in takaita mana. Sai ce musu iyyakum wa shirka wal kibr. A san hadisin zan ɗauko mana. Sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, kad arafna shirka, hakika mun san shirka ka yadda yake, wa mal kibru, me ake nufi da kibru ne, me ake nufi da shi? Shi ma akwai tambayoyi da aka yi ta tsakankani, shi ma za mu wuce shi. Amma ta gaje nabi ce masa alkibru na farko ya ce badarul haƙi, bujirewa gaskiya. Haka annabi da kansa shi ya fasata mai ake nufi da alkibru, bijirewa gaskiya. Mutum idan ba shi ne ya faɗi abu ba, ba zai taɓa yadda ba, ko duk duniya za ku taru. To wannan shine, ko da gaskiyan ne, to wannan shine bijirewa gaskiya kenan. Sannan sai ce wa gamdun nasi, da raina wa mutane. Raina mutane, duk abun da aka yi ba daidai ba ne inda ba shi yi ba. To kaga wannan ba zai taɓa samun ilimi ba, saboda jiji da kai ne yake sa wannan abun. To haka nan mai kunya yana ganin kaman ko ya girma ne, ba zai iya fara daga alifun bawun ba, ko ba zai iya fara daga falaki da nasi ba. To wannan abubuwa guda biyu suna hana ilimi. Idan kuka duba Salih ibn Kaisana, malamin Bukhari, mun taɓa da tarihinsa a nan. Wasu suka sai da ya kai shekara 70 ya fara karatu, wasu suka sai da ya kai shekara 90 ya fara karatu. To wannan shine Mujahid yake cewa la ya ta'allamu ilma, wannan mutane guda ba za su taɓa samun ilimi ba, mustahi da al mustakbir. Qalat Aisha, Aisha take cewa niman nisa, madalla da mata, amma nisa'ul ansar, mata mutanen Madina, matan Madina, lam yamnahunna alhaya'u, kunya bai hana su ba, an ya tafaqqana fi dini, su fahimci addinin su, kunya bai hana su ba. Idan aka duba hatta a tsarin likitanci da ake yi, A lokacin da sallama akwai mata guda biyar wanda suka ƙware akan likitanci. Hatta lokacin Umar ibn Abdul Aziz, saboda ƙwarewansu da bincikensu, ya ɗauki mace ɗaya tana aiki da shi a gidansa, Zainab Banu Audi. Ita mace ta ƙware ɓangaren fanni na ciwon ido. Akwai Ummu Salma, akwai Aisha da kanta, akwai Ummu Sulaimi, mata guda biyar da Zainab Banu Audu, duka wa'annan duka sun aje wani abu da ya danganci na kunya na mai, kuma kowace da akwai abu da ta ƙware a kansa. Shine Aisha take ba ya ce lalle madalla da mata, musamman matan Ansar, su kunya bai hana su fahimci addinin su ba, balle mu maza kenan. To wannan kenan yake nuna mana idan mutum yana son karatu, ya aje kunya ka a gefe komin girmansa, sannan ya aje bijirewa gaskiya. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبيه عن زينب ابنة أم سلمة عن أم سلمة قالت: جاءت أم سليم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga Zainab ‘yar Ummi Salma, daga Ummi Salma take cewa Ummu Sulaimin ta zo wajen ma'aiki, ira da tabbata gare shi, faqalat, ta ce, ita ce mahaifiyar Anas ibn Malik, Ummu Sulaimin, ta ce: "Ya Rasulallah, inna Allah la yastahi min alhaqi." Yace: "Ya Rasulallah, lalle aya Allah bai kunyan faɗan gaskiya." Ma'ana in dai abu ko da magana da ya danganci abun da ya shafi al'aura, kaga shine dai abu na kunya a faɗin cikin jama'a, ko kuma ji a tambayi wani wanda ba mijinki ba, kaga akwai kunya. To shi ta ce: "Ya Rasulullah, lallai Allah baya barin gaskiya, baya jin kunyan barin gaskiya." Mana idan gaskiya ta zo, to za a faɗi magana ne muroro kawai ta fito fili. Sai take cewa: "Fa hal alal mar'ati, shin yana kan mace, min guslin, yin wanka, idza tamalat, in ta yi mafalki?" Kamar idan mace ta yi mafalkin saduwa haka, to za ta yi wanka? Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ke cewa: "Idza ra'atil ma'a," idan ta garwa, ma'ana in ta yi mafalki tana saye da wani tagarwa, to za ta yi bacci. Idan kuka duba ladari, ya ce: "Wa mar'a fi manamihi ka annahu jami'u," duk wanda ya ga a baccinsa kamar yana tare da wani da wata, ko kuwa tana tare da wani, to har idan mani ya fita za ta yi wanka. Amma akwai wasu da suka ce ko da manin ya fita ba za a yi wanka ba, tunda ba asalin saduwa ba. Wannan magana ya shashiya ne, ba abin wannan magana. Faqatat Ummu Salma ta ne wacce Ummu Salma sai ta rufe fuskanta, ta ga kama abun da akwai kunya a ciki, a ce annabi ya tambaye shi irin wannan. Wa qalat, sai ta ce: "Ya Rasulullah, wa ta'talimul mar'atu, shin mace tana mafalki ne?" Kaga su mata annaba an doke musu wannan, ba sa wannan, shedan baya wasa da hankalinsu. Qala, sai annabi ya ce: "Na'am, tarbar ya muniki, hannunki ya tumu ta ƙasa, ma'ana hannunki zai sha wahala. Fa bima yushbihuha waladuha, to ta yaya yaro yake kama da ɗanta, ya kama da uwarta? Ta wannan hanyar ne, ta hanyar saduwa ne. Ba ta nan ya nuna mana idan mutum ya mafalki yana tare da wani, to yana tare da wata, ko wata ta yi mafarki tana tare da wani, to akwai wanka a kansu. To sannan abu na biyu, ba kowane mafalki ba ne za a dinga cewa mijin dare, mijin dare, a dinga ana karɓan kuɗaɗen mutane, ko ba ka ba ne? Mafalki dole ne, amma mutanenmu yanzu in dai akwai alama kaɗan sai a ce namijin dare ne, namijin dare ne. Akwai wasu abubuwa da suke jikin mutum guda huɗu, al-akhlaq arba'a, wasu na kiransu al-arkan. Bari mana tsokaci a kansa kaɗan. Akwai wasu mafarke mafarke da za ka yi, malam, wallahi ba tare da sihiri ko iska ko wani maye ba. Akwai abin da ake kiransa al'arkan, ababe ne guda huɗu wanda suke cikin jikin ɗan adam. Abu da zai tsokaci akan wannan saboda ya danganci irin wannan abu da za mu karatu a kansa, saboda mutum ya gane ne.
Abu tsakanin mafalki idan aljani ne da wanda ba na aljani ba, kaga yana da kyau. Amma za ka ga yanzu wata da za ta bi tana mafarki kwana 3 a jere da namiji na saduwa da ita, shikenan ita ma namijin dare kawai ya same ta. Ko kuma namiji in zai kwana 3 a jere yana yi, shikenan na macen dare ya same ta, ko kuma mutanen dare ake fara ko. To akwai wasu abubuwa da dama, malam, saboda rashin wadatattun ilimin ta wannan ɓangaren da ko da ake buƙata ake samun matsala. Bari mu ɗauko wedodin nan guda huɗu mu faɗi idan suka yi yawa a jikin mutum, wani mafalki suka haifarwa. Shi yasa shi Bature a likitanci su ba su yadda akwai iska ba, don a inda suka kama karanta a arkan ɗin da element wanda suke cikin jikin mutum ne, akwai idan ya yawa yana saka mafalki. Kai, akwai wanda zai sa maka mafalki, mutum ya zai duba kai yanzu ka tafi ya kama sunanka. Wedan saudawiya wanda yake jikin mutum, wanda kiransa abun nan black bile, a jikin mutum ne yake. Shi idan yayi yawa a jikin mutum, to duk wanda in zazzaɓin ne ya kama ka, duk wanda ya zo wajen ka malam, to ka dinga ganin sa a fiskansa. Sai a ce to a sai wani kuma maye ne, ba mu sani ba. Wallahi da yana kuka da sunan, kuma alhali babu iska, babu komai. Akwai wasu abubuwa da dama wanda alaƙansu da iska ko da maita da ake dangantawa ko da abun nan babu shi. Misali yanzu kaman asafarawiya. Asafarawiya yana daga cikin ɗaya daga cikin wedoyi da suke jikin ɗan adam, amma idan ya yawa a jikin mutum, don ku ba likitoci ba za ku iya ganewa ba, amma ina so nuna mana alamansa idan ya yawa a jikin mutum. A taƙaice shi yake haifar da shawara ma a safarawiya, don yana da wedansa harrun ya bi da yake da shi a jikin mutum. Sannan yana zama ne a maɗaci yake zama, amma asalin inda yake zama akan mutum yake zama, shi yake sauka ya shiga cikin kullum maɗaci. To kada ya bata mana lokaci akan karatunmu. Idan yayi yawa, in yayi yawa a jikin mutum, yana haifar da cutuka guda 13. Bari mu ɗauko na 13 dangance da mafarkin da mu bar wancan ɗin, tunda ba shi za mu yi karatu a kansa ba. Suka ce idan safar ya yi yawa a jikin mutum, ya ce yara sahibahu fi manamihi, mai wannan ciwon zai ga a cikin baccinsa anniran, zai ga kaman alama an hura wuta haka, wal hari, sannan zai diga yana ganin gobara. Sannan zai iya ganin azulmatu, zai iya ganin duhu-duhu. Sannan zai iya ganin mutum yana binsa da toyin wuta. Yanzu tsakanin da Allah, in ka je wajen mai magani ka ce, ya ce maka sai ka ƙirga sai ta gobara, to akwai wanda yake bin ka ne Allah, musamman ma sa kaga wani kuma yana riƙe da toyin wuta. To suka ce in safarawiya ta yi yawa a jikin mutum, yana haifar da wannan. Sannan yana haifar da alhazayan, yawan surutu, ko a bacci irin yanzu kaga mutum ya ƙwace yana sumbatun nan, wani lokaci wallahi ba iska ba ne, wai da in ta yawa dole kawo ƙwaƙwalwa damuwa. Sanda kace za ka huta, shi kuma zai ce ba za ka huta ba. Daga yare na taunan baki, a nemi magani, maganin iska ba zai bari ba. To a nemi maganin abun da yake rage wedan safari a jikin mutum, safarawiya. To sa kaga tunda mai maganin bai san menene shi, kaga ba zai iya ba da magani a kansa ba. Ɗaya kenan. Bari mu ɗauko albalgam, weda na balgamu. Balgamu shine kaki irin yawu da yake baki nan nawa, ba akwai yawu ba, to ana kiransa balgamu ne. To shi idan ya yawa a jikin mutum, iya yawa, yana fada cututtuka guda 15. Amma shi ma za mu faɗi na ƙarshen na baccin da mutum zai ga a jikinsa, saboda bacci yana yawan faruwa ne mafarkin ɗin. Suka ci kuma an yara sahibahu al'amdar, mai wannan ciwon zai dinga yana ganin ana yawan ruwan sama, wal bihar, zai dinga yana ganin koguna. To a ɓangaren iska akwai idan kaman irin iskan da ke addaban matan, za ka iya ka dinga kana kallon kogi ma. Ina fata na fahimta ko? To sannan za ka iya kana kwanciya ka ga kan wani mutum ya zo kanka, kan wani abu zai faɗo a kanka, duk yana faruwa ai. Za ga wani zai bugi kafa har ya bugi bangon gini, sai ya ce kaf, wallahi wannan an sani a gaba fa, ba wanda ya saka a gaba.
Wannan balgamu ne, shine wanda yake ɗauke da wedar ruwa, shi kuma asalinsa a fufu ne yake zama, arriya a fufu yake zama. To amma idan yayi yawa yana haifar da irin wannan abubuwan. Bari mu ɗauko wedan da ke magana akan jini. Jini ɗan adam idan jini yayi yawa yana haifar da cututtuka guda tara. Amma na ƙarshen akwai mafarkin da yake sa jini yayi a jikin mutum. Idan jini yayi yawa za ka yi mafarkin jini, za ka yi mafarki an baka jini. Na ka sai ka ce ‘yan kol ne, ko baka ba ne? Cancan wanda ‘yan kol ne ai. Sannan za ka yi mafarkin haɓo, za ka yi mafarkin rana ko mai zai iya faɗuwa a kanka. To kaga duka wannan weda ne wanda yake jikin mutum in yayi yawa ga abin da yake haifarwa. To kaga kenan shine kullum muke magana, in dai likitancin ne za a yi da gaske ba yawan buɗe shaguna ba, to wallahi akwai aiki. Ina fata na gane. To kaga wannan, kaga shi kadai duk abun da ake tuhuman aljanu kaga yana fita a gurin ai. Amma ta ya za ka bambanta tsakanin wannan na iska ne, wannan kuma ba na iska ba ne? Shi ne ba dai muka yi karatunsa a Gombe suka gayyace ni, muka yi kusan kwana 2 muka yi akan bamba tsakanin cuta na iska da cuta na ɗabi'a, kuma sun yi kama da juna. Wannan wedodi guda huɗu a jikin mutum idan suka ɓaci, wallahi mallam, yadda ka san yadda iska yake yi, kai suna yi fiye da na iskan ba, fiye da na iska. Akwai wani cuta da ake kiransa dannau ko? To wallahi tallahi mafi yawa ba dannau din ba ne, kawai in an baka magani in ka dace ne kawai. Akwai ciwon da ake kiransa alsakta, alsakta nan shi a cikin ƙwaƙwalwa ne yake. To shi ne wata jijiya ne wanda idan ta samu matsala, idan jini ya mata kauri yawa ko kuma ruwan sanyi ya wannan abun yawa, to shi fa sai ka zo bacci ne zai tashi. Sai ka zo bacci sai ka ga wani buntu haka ya zo zai danne ka, iya abun da zai doka kenan. To sai mutum ya zo ya ce a ce an hana shi da dannau, to ba dannau din ba ne. Ina fata ana ganewa. To wannan yana iya yawan faruwa. Abin da ya sa na yawaita wannan maganan saboda mafarki. Ina fata an fahimta ko jama'a, yanzu ka kun fahimta ko? To in ba don wannan silan ba, da ba zan ɗauko wannan wedojin ba. To abin da nake so mu gane a nan, ba kowane mafalki ba ne don kana tare da mace ko mace tana tare da namiji a ce iska. Amma in Allah da insha Allah ta'ala wata ran za mu yi karatu musamman akan shi jinnul ashiq din wanda yake sa namiji yake yawan saduwa da mace ko mace tana yawan saduwa da namiji, mu bambanta tsakanin su da tsakanin wanda ba na iska ba don a fahimta. Amma haka ba yana cikin duba za a iya ganewa ba. Wani lokaci kuma suna rabuwa da juna, akwai wancan ne akwai wannan ɗin, ya za a gane? Allah ya samu dace. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وهي مثل المسلم. Hadisi Abdullahi Ibn Umar ya ce lalle ma'aiki yake cewa daga cikin itatuwa akwai itace da ganyenta bai faɗuwa, tana nan kamar mutum musulmi. Kai ma'ana shi mutum musulmi duk inda yake gaba da yadda muka karanta da ya wuce riba ne ake samu a gare shi. Mutum musulmi bai taba faɗuwa empty ba. Annabi ya ce: "Haddithuni ma hiya", ku bani labari, ku zanta min wanne ne wannan, wace bishiya ce. Wa waqa an-nasu fi shajaril badiya, mutane sai suka afka suna ƙirga itacen daji, itace kaza ne, itace kaza ne. Sai dan uwa yake cewa: "Waqa fi nafsi annaha an-nakhla", sai abun ya faɗo mini a raina, lalle fa wannan dibino ce fa. Qala Abdullahi, sai ce: "Fastahayaitu", sai na ji kunya. Kaga zai nuna mana nan saboda rashin kunyan da ya ɗin nan, akwai wata daraja ne da ya tauye wa kansa, wadda a wata ruwaya Umar ya kwaɓe shi ya ce da ka faɗa yau da darajar mu sai ya fi na yanzu. Ka gani kenan a sai sanda ake buƙatan bayani inda akwai shi, to cikin jama'a ka cire kunya ka faɗa.
Yace fasa ya yi, sai na ji kunya, kunya ta kama ni. Yace yana ganin wata ruwaya ma aka ce, yace yana gani ga manya, ga Umar, ga su duk ba su yi magana ba, shi yi magana. Faƙalu, suka ce, ya Rasulallah, akhbirna biha, ka ba mu labarin itacen nan, ka sanar da mu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace hiyan nakhla, wannan dibino ce ita take da wannan. Qala Abdullahi, fa haddathtu abi bima waqa fi nafsi, sai na gaya wa mahaifina Umar kenan abunda na zanta a raina. Faƙala, yace, li an takuna qulta ahabbu ilayya min an yakuna li kaza wa kaza. Da ka faɗi wannan maganan ya fi soya a gare ni akan a bani abu kaza da abu kaza da abu kaza. A wata ruwa ne Umar ma ya fushe ce da ka faɗa da darajar mu ya fi haka. To kaga wannan yake nuna mana a sai mutum yana da bayani, to mutum ya cire kunya, in na cikin jama'a ne ya faɗe shi, idan kuma abu na gefe ne ya faɗe shi, ya tambaya. Sai babun manistahya fa amara ghayrahu bisu'ali, babi da ke magana wanda ya ji kunya amma sai ya umurci waninsa ya masa tambaya. Nan ma akwai shi. Kana da kunya, kamar anan muna zaune, watakila akwai sirikinka, ka fito ka ga za ka yi magana, zai ce to sai wane ba shi da kunya, misali kenan ba. To sai ka tura wani tambayan a maka tambaya, yadda zai nuna mana a yanzu kenan. حدثنا مسدد قال حدثنا بلي بن داود عن الأعمش المنذر الثوري عن محمد بن حنفية عن علي قال قال ya ce Ali yake cewa kuntu rajulan mazza'an. Ali yace ni na zamanto namiji ne mai yawan mazi, mai yawan mazi. Fa amartu Miqdad ibn Aswad, a wata ruwaya sai na umarci Miqdad an yasala annabiya, saboda annabi sirikinsa ne. Kuma kar ku manta bayan ka annabi na zuwa gidansa ba, ya zauna kan gadonsa, ga Fatima ga Aliyu. Amma duk da haka tunda ya zo wannan tambayan, sai annabi ya umurci, sai ya umurci Miqdad ya masa tambaya. Yace shi mutum ne mai yawan maziyi, ya tambayi annabi an yasala nabiya. Fasalar, sai ya tambayi annabi yake cewa, faqala, annabi yake cewa fi wudu, akwai alwala. Ma'ana idan maziyi ya fita sai ka wanke maziyin, sai ka je kai alwala. Ina fata ana fahimta. To kai a sai kenan babu laifi idan sirikinka ne kana jin kunyan tambaya, ko sirikinka din malami ne, ko kuma cikin jama'a ka zo ga sirikinka ya zo, da babu laifi ka wakanci wani ya maka tambaya saboda a gane matsalar da ake ciki. Yanzu abin da ya nuna mana nan, mazi yana iya bata alwala, sai ka wanke, sai ka abun nan. Sai dai idan mazin ya zamanta kamar mai silisul bauli, misali wanda kullum yoyon fitsari ne yake fita a jikinsa, kamar mazin yayi yawa yana yawan fita. To sharadin abu ɗaya zuwa biyu ne. Idan kai alwala, in da har ka zo kai alwala, ko da yana fita zaka je kai sallah da shi, babu laifi. Wannan ittifaqa malai su yadda da wannan, ko da silisul bauli ne, mutum ne fitsari yana diga, misali kan wanda suke da prostate enlargement. Shi prostate enlargement akwai mataki da yake kai wani mutum, wani kan da pampers ma yake yawo in ta budu da yawa. To irin wannan shari'a ta sauƙaƙe, ko da ka yi alwalan, ko da kana sallah yana zuba, babu laifi. Kamar mai silisun rai wanda yake da fitan iska, wani kuma kamar dodari, iska da kawai ke ta fita a bayansa, mintuna kawai zaka ji. To shi ma inda ya zamanto laruri, to inda yayi alwala ya zo ya fara sallah yana fita, wannan babu laifi, sallansa ta karɓu. Ka duba addinin musulunci ba. Shi yasa kullum muke magana inna dina yusrun, addinin yana da sauƙi. Wallahi ya shadda ahadun hadha dina illa galabahu. Haka annabi ya faɗa, ba wanda zai tsananta face addinin sai ta rinjaye shi. Ka gani kenan a sai akwai wanda musulunci ya sauƙaƙe musu wasu larurai. To haka nan mai mazi, in dai yana yawan fita, yana yawan fita, ba an ne magani ba a samu ba, to farko dai kai alwala, ko da kana cikin sallah, ko da yana fita, sallanka ya karbu. Ina fata ana fahimta. Amma in ka ce sai ka wanke, to ka ganin ka ba za ka samu sallah ba. Amma fa in yana yawan fita fa, kar wani nasa din bai kai haka ba, ya zama to ya ce to ya samu sauƙi.
Sai babun zikiril ilmi wal futiya fil masjid, shine babi da ke magana kan ambaton ilimi da ba da amsa a cikin masallaci. حدثني قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثنا نافع مولى عبد الله بن عمر بن الخطاب عن عبد الله بن عمر أن رجلا قام في المسجد. Daga Abdullahi dan Umar ce lalle wani ya tsaya cikin masallaci. Faqala ce ya Rasulullah, min aina ta'muruna an nuhilla, ta ina zaka umurce mu an nuhilla, mu daga muryar mu da aikin haji? Nuhilla shine daga murya, ka ce labbaika hajjan ko labbaika umrar, shi ake nufi da hilla. Shi yasa ake kiran wata da alhilal. Asalin fasara alhilal, don duk wanda ya ga wata a lokaci yana magana ne, ga wata ga wata, shi ake kiransa da alhilalu saboda maganganu da mutane su. Shi yasa an nuhilla nan kuma daga murya ne da labbaika. Ina za mu daga murya idan muka je miƙatin mu, daga ina ne miƙatin mu yake? Shine an nuhilla, daga murya da labbaika hajjan ko labbaika hajjan wa umratan. Man sallama yake cewa yuhillu alul Madinati, mutanen Madina za su furta kalman labbaika ne min Zilhulaifati, daga Zulhulaifa. Daga nan ma'ana miƙatin nasu, idan suka sa hirami daga nan za a zo su ce labbaika hajjan ko umratan. Wanda ce wa yuhillu alu Sham min Juhfa, mutanen Sham su kuma za su daga mura sai daga Juhfa ne. Juhfa shine a gefen yanzu dai suna ɗaukar iramin su an Jidda, don aka ce gurin din yanzu ya dan ya rushe, wanda suke zuwa sun sani a yanzu. To suna ɗaukan irami da yanzu a kusa da can Jidda ne suke ɗauka. Wa yuhillu alin Najdi, mutanen Najdi kuma suna ɗauka daga min Karnin Manazil, daga nan suke ɗaukan iramin su. Asalin yuhillu shine kamar yadda muke so mu fahimta, daga murya ne da niyan aikin haji ko kuma umra. Wa qala Ibn Umar yake cewa wa yas'umuna, mutane suna riyawa, lalle man sallama yake cewa wa yuhillu alul Yaman min Yalamlam. Wasu suna cewa man sallama yake cewa mutanen Yaman za su ɗauki irame daga Yalamlam, daga nan za su daga murya. Wa kana Ibnu Umar yana cewa lam afqah hadhi min Rasulullah, ya ce ni kan ban fahimci wannan daga manzon Allah ba. Kaga shi ya ruwaito, amma ya ji ana faɗa haka. Amma wata ruwaya kuma ya zo a wanda babu a cikin littafin nan, suka ce Yalamlam da Zatul Irgi duka suka ce Umar ne a lokacin sa ne ya girgire ta saboda a samu sauƙi. Ina fata na fahimta. Suka ce Yalamlam da Zatul Irki wanda suka taso daga Iraki ga inda za su iramin su, to wasu suka ce sai na Umar shi ya girgiri wa'annan guraren saboda su su samu sauƙi ta inda suke din su ɗauki iramin su. Wallahu alamu a taƙaice. To don haka a taƙaice ga abin da annabi ya faɗa, wannan tambaya ne a cikin masallaci, sannan da bayanin ilimi da wani ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ba su amsa daidai abin da suka tambaya. Sai babi na gaba, man ajaba sa'ila bi akthara mimma sa'alahu, wanda ya ba da amsan tambaya fiye da abin da aka tambaye shi. Wani ne ya yi tambaya, amma sai aka ba da tambayan fiye da abin da aka tambaye shi. A sai yana daga cikin ƙa'idan ilimi, idan mutum ya maka tambaya, idan ka ba shi amsa, akwai wani abun da za ka ƙara dangane da wannan saboda abun ya ƙara faɗi, babu laifi, kamar yadda muka yi a yanzu. Kaga maganar mafarki na ma, kaga mun shigo da wani abun da ba shi ba, amma kuma ka kuma an ƙaru. To akwai wannan ma a cikin ƙa'ida ta addini, a tambaye ka ka ba da amsa fiye da wannan, saboda in dai amsa da zaka bari ya danganci wannan abun wanda za mu duba. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن نافع عن ابن عمر عن النبي وعن الزهري عن سالم عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا سأله. Daga annabi sallallahu alaihi wani ya tambaye shi tambaya ɗaya, wannan ya masa, ya ce masa ma yalbisul muhrimu, ya ce ya Rasulallah, wani kaya ne wanda ya ɗauki ihrami zai sa? Faƙala, sai annabi ya ce la yalbasul kamisa, wanda ya ɗauki ihrami ba zai saka zallabiya ba, alkamis zallabiya ne, walal imamata, Wanda ɗauki ihrami ba zai sa rawani ba, wala sarawila, sannan ba zai sa wando ba, walal burnusa, sannan ba zai sa hula mai alaman fesen kafga, shine burnus ɗin, wala thawban, ba zai saka kaya massahul warsu, wanda turaren warsu ya taba shi ba. Warsu nan turare ne, ana kawo shi a kasuwa ma akwai shi, akwai warsu. Mutum ba zai sa kaya wanda asalin turaren warsu abin zafaran ko turaren zafaran ya taba ba, saboda duka suna kamshi. To sai annabi ya ce fa in lam yajid na'alain, idan bai samu takalmin da zai saka ba, falyalbis khuffaini, ya saka hufi guda biyu, amma wal yaqtahuma, ya yanka su ta ƙasa ƙasa da idon sawu, hatta ya kuna tahtal ka'baini, har su zama suna ƙarƙashin idon sawunsa. Kun ga nan tambaya da Annabi sallama ya masa, tambayi da yawa annabi abun da mai ihrami zai sa. To sai annabi kuma ya ƙirga masa menene akasin abun da ya tambaya. Annabi ce to fa mai ihrami ba zai sa kaza ba, ba zai sa kaza ba, in ka ɗauki ihrami ba za ka sa kaza ba, za ka sa kaza ba. To kaga amsan da ya bashi ya danganci irin abun da ya tambaye shi. Saboda abun din yana buƙatan bayani ne. Yanzu da an ya ce masa ba a sa jallabiya kadai, akwai sauran abubuwa, kaga ba zai gamsu ba. Shi yasa annabi ya ɗauko abun gaba ɗaya, kar ma ko wani ko shi ya zagayo ya ce to in na sa takalmi fa, in na sa hula fa, kaga an gama da wannan. To a sai kenan babu laifin mutum ya tambaye ka, inda tambaya ya danganci abin da muka yi bayani a kansa yanzu yadda yana, to sai ka koro, ko ba tambaye ba sai ka koro bayanin gaba ɗaya. Saboda me? Saboda fita cikin duhu. To Allah ya samu dace. To da ikon Allah, Kitabul Ilmi dai mun zo shine ƙarshen sa da muka karanta a nan, ana Kitabul Ilmi. Abin da muka gane a ciki dai Allah ya ba mu lada, kurakurai a ciki Allah da sarki ya gafarta mana. To sai mu shiga bismillahir rahmanir rahim. Za mu shiga Kitabul Wudu, shine littafi na huɗu na Kitabul Wudu'i, wanda yake magana akan ɓangaren alwala. Idan kuka duba abin da muka karanta a nan, an nuna mana duk abin da ya dace. Daga niyya aka nuna, aka koya mana, an koya mana labarin yadda shirka yake duka gaba ɗaya fa kafin a shiga alwala. Shi yasa idan kuka duba takardun nan gaba ɗaya, Bukhari, Muslim, Abu Dauda da Tirmidhi da Nisa'i ko Nasa'i, duk gaba ɗaya mafiyan suna tafiya akan tsari ne, kuma mafi yawansu hadisi ɗaya ne suke fasartawa. Wasu suka ce hadisai shida ne gaba ɗaya mafi yawa ake fasartawa, ba zai wuce abin da ake ƙarawa ba. Hadisi dai buniyal Islam ala khamsin, ba hadisi ɗaya ba shine fa ake fasartawa gaba ɗaya. Hadisi ɗaya shine fa ake duk wannan abun gaba ɗaya. Kaga shahadatu an la ilaha illallah, kaga wannan shine maganan shirka, kaga mun karanta shi kwanan nan. To wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salata ko wa yutu zakata wa sawmu ramadana, duka kuma akwai babin su musamman da komai nasu din musamman. Kaga yanzu za a koya maka alwala tukun kafin a shiga wancan din. Akwai ɓangaren aikin haji duka har ya zo ƙarshe, bai wuce irin abun da ake ƙarawa can, irin su ayyamun jahiliya da sauran abubuwa da ake kawowa. Amma mafi yawa hadisi ɗaya zuwa biyu ne ake fasarta abubuwan nan gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Ya ce babu ma ja'a fil wudu, babin abun da ya zo a cikin bayanin alwala, ma'ana ya ake alwala. Don ita alwala, hadisi da suka zo akan darajojin alwala ma ba sa kirguwa. To annabi ya faɗa ya ce ma min muslimin, a wata ruwa an mumin, babu wani mutum musulmi ko mu wanda zai yi alwala, mutum ya wanke fiskansa, face duk zunubin da abun da fiskan ya gani an yafe masa.
Idan ka wanke hannun kai jere sallama, duk abun da hannun ya taba an yafe ma. In ka wanke kafanka, duk inda hannunka ya taka an yafe maka kurakurai duk gaba da an yafe maka. Idan ka saka ruwa a kunnenka, duk kurakuren da kunnen ya ji an yafe ma. Kai, manzo yake cewa ƙarshen ruwan da yake diga a ƙarƙashin gemunka ko farcenka ana iya yafe maka gaba ɗaya. A darajar alwala kenan. Kaga wanda baya alwala, kaga akwai matsala kenan a kansa. To shi yasa ake buƙata mutum ya dage ya san yadda alwala, kamar yadda za mu duba nan. Wa qaulullahi ta'ala yake cewa idza qumtum ila salati, idan kuka tashi kuka miƙe za ku je sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiq, zuwa ga wuyan hannu, zuwa ga gwiwan hannu. Sannan wamsahu, sai ku yi shafa, bi ru'usikum wa arjulakum, kawunanku da kafafuwanku, ilal ka'baini, zuwa idonsa. Wannan shine ayan dai wanda yake magana akan alwala. Maganan cewa kaga nan yanka kawo guri guda biyu ake wankewa, fiska da hannu, kai da kafa kuma an ce a shafa ko. Amma a taƙaice ayan akwai hadisin da ya zo ya bai wannan ayan. Idan ka duba qawaidul fiqhiyya, wani lokaci zaka ga hadisi zai biya ya dabaibaye aya, wani lokaci kuma aya kuma ya zo ya dabaibaye hadisi gaba ɗaya. Don annabi ya ce utitul qur'ana wa mislahu, an bani qur'ani da kwatankwacin sa. Malai suka ittifaqi kwatankwacin sa din shine hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma inda zaka gane annabin nan shine fa aka turo ka a gare shi. Sannan kuma duk bayanin da wani zai maka ba zai wuce bayanin irin bayanin wanda annabi sallama zai maka ba, ko zai wuce? To shi yasa a ƙa'idan addini, in duka karanta ayan Qur'ani baka gane shi ba, to farko sai ka duba ayan ka ya annabi yayi. Ba shi kenan ba, in dai ba mutum masifa yake buƙata ba, in dai ka karanta aya fasaranta baka gane ba, to ai akwai wanda aka wakilce shi. To sai ka duba ayan nan ga yadda take, to annabi shi kuma ya yayi? Haka magana ya ƙare. In dai har kuma mutum zai iya ɗauko maka ai wani malami kaza ya ce kaza, ba tare da ya lura da irin aikin da annabi yake akan wannan abun ba, to kaga akwai matsala. Irin wannan bayanai kwanaki ya gabata mun yi bayani a kansa, da duk abun da ya rikice maka, to sai ka duba yadda annabi ya yi. Kowane abu ne, idan baka samu yadda ya yi ba, to za ka samu yadda sahabbai din sun suka yi. To nan ne fa matakin kiyasin farko, sai an duba wannan. To ko da hadisin da ya zo akan annabi sallama ya samu sahabbai suna shafa akan kafansu, ai daga baya hana su yi. Yace wailul lil aqabi minan nari, ai azaba ya tabbata ga duniya mutane daga wuta saboda shafa ne suke. To duka wannan mu bari, ba magana yayi ba, to mu bar wannan, mu koma ga shirin ya yake alwallan. Ina fata kun fahimta. To yanzu ga wannan ka zai kawo musu ai magana, to mu bar magana ne ya faɗa. To yayi alwallan, wanke kafa yayi ko kuma shafa yayi? Jama'a, ina ka kun fahimta ko? To duk abu da ya shige maka duhu, wallahi mai sauƙi ne a addini. Kafin ka bi wani malami ko waye, to sai ka duba wannan. To idan ka duba lalle gashi nan ga yadda abu ya zo, magana ka huta. Amma in dai ba za ka kai da ba za ka lura ba, ka zama asalin muƙalladi. Aka ko wani muƙalladil ama, makauniyar mai bi, shi da zai bi kawai duk abun da malamin ya faɗa kawai zai bi shi ba tare da wani abun nan ba, ko da wani ya gaya masa ga abun da ka gane shi, ba ruwansa. To wannan mataki ake dubawa a warware irin wa'annan matsaloli. Amma ba wannan hanyar za a bi ba, to za a daɗe ana ta musu ne, ana ta wahala akan abu ɗaya. Wa qala Abu Abdullahi yake cewa wa bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana, ya nuna anna fardal wudu maratan maratan, lalle farillan alwala dai ana yin shafa da ɗaya ne, wankewa da ɗaya. Wata wadda ai da annabi sallama yayi alwala har yanzu so biyu, wa salata annabi yayi alwala sau uku uku. Misali kamar wanke fiska, ya taɓa sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku uku duka.
Ma'ana abin da ake buƙata, muddin inda ruwa zai iya taɓa fatar jikin ke shiga yadda ake buƙata, in kai biyu ma ya wadatar, in kai uku ma daidai ne. Amma malamai ba su so a wuce uku ba. Jamhur ka an ba a so mutum ya wuce wankewa guda uku a alwala. Sannan kuma in wankewa uku ne, ya ake wankewa? Za ka ɗibi ruwa ka yi haka, ka yi haka, ko kuma a za ka wanke wannan uku, ka wanke wannan uku? Kaga nan ma akwai abun dubawa. Mafi yawa yadda muke a yanzu dai, in hannu ne ai uku muke wankewa kawai. Eh, sauran fa ai uku uku kowanne ko? To yadda ake buƙata, yadda ka wanke wannan uku, ake buƙata ka wanke wannan ma uku. Kullu wahidin ala hidati, kowace da kada haka haka ake buƙata. Amma mafi yawa hannu ne kawai muke uku, amma duk sauran ana bashi haƙinsa. To ko haka ma babu laifi yayi, hakan din ma yayi. Allah ya sa mu dace. Yace walam yazid ala thalathin, Annabi bai taba karawa akan wankewa uku ba. Wa kariha ahlul ilmi, mazoyan ilimi su sun yi al-israfu fi, kada mutum ya wuce gona da iri a ciki, shishigi a ciki. Wa an yuzawizu filan nabi, ba so mutum ya wuce irin aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, duk aikin da zaka yi, kar ka yadda ka wuce aikin da Annabi ya yi. Wallahi malam, ko da wani ne ya kwadatar da kai, akwai ranar ƙin dillanci, ko da wani ya nuna maka inda yadda Annabi ya yi, malam, fa billahi la ilaha illa huwa, kar ka yadda ka wuce, ko da kai gara ka rage shi ba akan ka wuce. Ku duba littafin nan Wasiqatul Ikhwan, littafin Usman Dan Fodiyo ne. Wani bawan Allah, tasbihin da muke yi bayan sallan nan 33, to akwai wanda yake guda 100 100. Kowane bayan sallah guda 100 100 yake yi, saboda shi, saboda yana son lada. To da Allah sai yana da rabo, da yayi bacci sai yayi mafalki kiyama ta tsaya. Sai mala'ikan da ke rubuta wannan tasbihin da muke bayan sallah sai ke cewa duk mai tasbihi bayan sallah ya zo ya karɓi ladansa. Ya ce ya ga jama'a suna tare. Shikenan sai ga wannan, ya ce a taƙaice dai aka ba mutane duk sun tafi gaba ɗaya. Yana zuwa mala'ika ya juya ya ce masa, a'a, saura ni ai. Ya ce nawa kake yi kai? Ya ce ni kowane bayan sallah kowanne tasbih 100 100 nake yi. Ya ce to Annabi kan bai umurci 100 100 ba, 33 uku ya faɗa. Ka je ka nemi wanda ya ce ka yi 100 sai ya falka. Ya ce daga rannan ya tuba. Ka duba mu kuma yanzu, yanzu nan za a fidda abu a nuna maka ladansa a fili, ko kuma kana da ladan Annabi Yusufa, kana da ladan Annabi Ayuba, shikenan. Ina fata da ganewa. To jama'a, wallahi kaga wa'annan dai ba mahaukata ba ne. Bukhari dai, amma ce hatta alwala ce kar ka yadda ka wuce irin yadda Annabi yi. Ina fata ana ganewa. Don wani lokaci za ka yi dako ne a empty. Misali yanzu ba tasbih nan bayan sallah ba, ba 33 uku ba? Amma wallahi malam, da za a gama sallah ka fito masallacin nan ka zauna ka yi guda 1000, kana da lada. Ba Allah ce ku ambaci Allah ambato mai yawa ba? Eh, wallahi za ka samu lada. Amma in dai yadda Annabi ya zana maka, in ka tsallake, wallahi ba za ka samu lada ba. Misali yanzu akwai addu'ar da ake shiga masallaci da shi ai. To sai ka zo ka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, baka da lada, ayan guda ne, baka da lada, don baka Annabi ya koyar ba. Amma da zaka fita masallaci ka zauna nan kana tilawar ka, kana maimaita wannan ayan, wallahi zaka samu lada. Ina so ku fahimta ne, iya abun da aka yi iyaka, in dai shari'a ta kayyade wannan abu, to duk ƙoƙarinka da dubararka da son ladanka, kar ka wuce nan. Amma inda shari'a ta kawo babu iyaka, wallahi malam ka yi shi, zaka samu lada. Mun fahimci juna ko? To don Allah, duk abun da ake maka, in dai fi'ili ne na aiki ake samun lada a kansa, to musulunci ya riga ya tsara maka shi. Shi yasa kwanaki na tambaye mu, na ce tun da muke, in dai abu na addini ne, ba a taɓa samun kuskurimansa kowane shekara, ko ana samu? Sannan a ce wannan shekara an ƙara wani abu, wace shekara a ce an gane an ƙara wani abu, ba za ka taɓa samu ba, in dai abu addini an riga an ƙayyade shi. Amma duk abun da ba a ƙayyade shi ba, To dole ne tunanin din sai ya tuno lalle ya kamata mu yi abu kaza, sai yi shi kenan, shi kenan, sai a yi shi. Ya kamata sai mu zo sai a zo wannan abu, ka gani. Amma inda abu na gaskiyan ne, to zaka ga shi kam malam ko shekara 1000 kai, ko ka je China, duk inda ka zaka samu abu a ɗaya yake, bai karuwa bai raguwa. Saboda me? A yamma akmaltu lakum dinakum, abu ya riga ya cika, an tsara abu, duk abun da ake tsara shi. To don haka Allah ya samu dace. To don haka ya ce kar a yadda an yujawizu filan nabi, kada a wuce irin aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi wanda ya zo da muqayyad fa. Ina ciya sha nake mana bayani, akwai aikin muqayyad, akwai mutlak. Muqayyad shine aikin da aka riga an masa iyaka, kar ka wuce shi. Amma duk abin da babu iyaka, kai ta yi har gari yawa, za ka samu lada. Sai babi na biyu a ciki shine la tuqbalu salatu bi ghairi dahurin, ba a karɓan sallah ba tare da tsarki ba. Tsarki a nan ɗin ma'ana shine alwala. حدثنا إسحاق ابن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة يقول، lalle shi ya ji Abu Hurairah yana cewa, man sallama yana cewa, man sallama ya ce, la tuqbalu salati man ahdasa, ba karɓan sallah wanda alwalansa ya warware, hatta wata da har sai yayi alwala. Qala rajul, ya ce, min hadar al maut, daga hadar al maut, wani gari ne daga Gassana sai hadar al maut din. Sai ce ya ce masa, mal hadasu ya Aba Hurairata, mai ake nufi da hadasan na ya Aba Hurairata? Kala ya ce fusa'un. Fusa'un shine iska wanda ba shi da ƙara. Mutum ya fidda iska a duburarsa wanda ba shi da ƙara shine fusa. Au burabin, ko kuma iska mai ƙara. To kayi alwala sai ka ji wani iska ya fito ba tare da ƙara ba, ba wari, amma kai ka ji shi, to alwalan ya warware. Ko kuma ya fito amma da ƙara, to nan ma alwallan ya warware. To shine ba za a karɓi wannan iri wannan ba. Akwai wata rawan sallah yake cewa idza ashkala ahadukum fi batnihi, idan wani rikici ya rikice wa mutum a cikin cikinsa, sai ke tsammanin wani abu ya fito ne ko bai fito ba, ya shiga kokonto. Annabi ce inda iri wannan ne, ya ci gaba da sallarsa kawai. Shedan ne yake so ya kawo masa wani kokonto a kai. Amma in ya tabbatar, shikenan. A wata ruwaya yake cewa a'a, hatta ta ji da sautan auriha. A wata ruwaya sai ka ji ƙaran ko kuma ka ji lallai wari wari, kana ji alama akwai wani abu ya fita. Amma ba haka ba, to shedan zai yake so ya saka maka kokonto ne. To wannan kenan. Sai babi na gaba, fadlil wudu'i wa gurrul muhajjaluna min atharil wudu'i. Sai babi da ke magana akan daraja ta alwala, wal gurru, da haske, almahajjaluna, mai kyalli saboda gurbin alwala. Ma'ana alwalan da muke, wanda hadisi da na karanto mana ɗazu, a kiyama da shi ake gane alaman al'umma Annabi sallallahu alaihi al'umma da suka gabata, ta gurbin alwala ne ake ganewa. To shi yana da daraja. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد بن أبي هلال عن نعيم المجمر قال يشي رقيت مع أبي هريرة على زار المسجد. Mun lura, mun kiyaye ni da Abu Hurairata ala zaharil masjidi, ma'ana akan masallaci, masallacin Annabi sallallahu alaihi. Su sun lura suna bayan masallaci, suna bayan masallaci, amma sun lura shi yadda Abu Hurairah yake, sun lura suna ganin irin alwalan da yake yi. Shi Nu'aymin din ya ce shi ya lura tare da Abu Hurairah, ya lura a bayan masallaci Abu Hurairah yana ɓuya ga irin alwalan da yake yi, sai suka gan shi. Fagala sai ce inni ne samitu nabiya, na ji annabi ya kula yana cewa inna ummati, lalle al'ummata, yut'auna yawmal qiyama, Za a kira su ran tashin kiyama. To shi yasa wasu malamai suke fasara wannan gurin, lalle al'ummata za su zo ran tashin kiyama, saboda duk wanda aka kira na ake buƙata, ana buƙata ya zo ne. To shi yasa wasu suke fasata auna yawmal qiyama, sukan zo ran tashin kiyama, za a kira sannan sai su zo gurran mahajjalina, suna da wani sofa ne mai ƙilli, ko wani haske mai ƙilli, ko wani danda mai ƙilli. Duka ana fasara gurran, ko ka ce haske, ko ka ce sofa ne, ko ka ce danda, duk abu ɗaya ne, duk haske ne, amma yanayin Hausan ne. Ina fata na ganewa ko yanayin Hausa kowa da irin abun da suke faɗa. Kamar toliya, wasu sai su ce su gunduma kubri, wasu kuma sai su ce ma gengema ko. To yanayin asalin Hausa yadda yake, to haka kenan. Min asari wudu, saboda gurbin alwala za su zo. Sai manzo Allah yake ce fa man istada minkum, duk wanda zai iya a cikin ku, an yudi langurata, ya tsawaita sofanin sa, falya falya aikata. Amma asalin daga fa man istada minkum ɗin nan, an yudi langurata falyafal, maganan Abu Hurairah, wannan idraji ne asalin sa, wannan idraji ne a cikin hadisi, cewa duk wanda zai iya ya tsawaita haskensa, wata ruwaya wa ta'ajila falyafal. To daga nan Abu Hurairah shi da yayi alwala daga nan yana kawowa nan, sannan in yayi daga nan yana kawowa nan, amma banda wuya. Amma duk da haka malamai sun yi kai kawo akan wannan abubuwan da aka gano lalle wannan maganan Abu Hurairah shi ya faɗi wannan maganan. To sannan akwai hadisin da Annabi sallama ya faɗa, ko da madogaransa akwai abun dubawa. Yace duk wanda ya wuce inda aka ce yayi alwala, ya ce faqad asa'a wa zalama. Akwai wannan ruwaya. Wannan mutum ya munana abu, yayi ya ɗan yi shishigi kaɗan. Ko da madogaran hadisi akwai abun dubawa a kansa. A taƙaice kai mutum ya alwala da yadda ake buƙata, kare wuce inda ake buƙata, shine abun da ake buƙata kenan. To da kaga wannan ya nuna mana daraja ta alwala da yadda ake yin ta. Sai babu na gaba, la yatawadda min shakki hatta yastayqina. Kar mutum yi alwala da kokonto har sai ya tabbatar. Kar mutum yi alwala da kokonto har sai ya tabbatar, ko kuma kar mutum yi sallah da kokonto, abu ya fita ne kuma fita, sai ya tabbatar. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب عن عباد بن تميم عن أمه أنه شكا، lalle shi ya kawo ƙara zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace masa ar-rajulu allazi yukhayyalu ilayhi, mutum ne wanda yake rikicewa a gare shi, annahu yajidu shay'a fi salati, lalle shi yana jin wani abu a cikin sallansa, ya rikice, ko kuma yukhayyilu, yake siffantawa, duk yana iya dokawa. Fakala annabi ce la yanfatilu, kada ya juya, au ko kuma la yansarifu, kada ya juya, duk ɗaya ne. Shi yanfatilu da yansarifu abu ɗaya ne, amma akwai bambanci. Yanfatilu juyawa gaba ɗaya ne, yansarifu kuma juyawa kaɗan ne. Shine annabi yake ce masa ko kar ya juya gaba ɗaya ya bar masallaci, ko kuma kar ya motsa ko da inda yake ma, hatta yasma sautan, sai ya ji ƙara, au ya ji da, ko kuma sai ya ji rihan, in ya ji wannan warin, irin ruwan da ya ɗauko mana ɗazu kenan. A taƙaice a nan kaga abun da yake saman babin daban, abun da yake cikin karatu daban, ko ba ku lura ba? Yace la ya tawadda'u mina shakki, kada yi alwala da kokonto hatta ya sai mutum ya tabbatar. Ko a ciki na akwai maganar alwala a ciki? To me yasa yayi wannan bayani? Eh, to don haka wannan shine kullum muke magana, idan mutum kana karatu ko a ina ne, to mutum ka zamanto zal inayati, kana lura da abun da ake magana, sannan kuma ka nemi cikakken bayani a kansa.
Kaga wannan abun da ake gwada, la ya tawadda'u min ash-shakki hatta yastayqina, kada mutum ya alwala da kokonto har sai ya taba. Kada mutum ya warware alwallansa a cikin sallah yana kokonto har sai ya tabbatar. Akwai abun da aka shafe ne, wannan balaga ne Buhari ya kawo nan, kamar irin su innal ladina kafaru a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Ai balaga ce. Allah ya ce kafirai kayi wa'azi ba kai wa'azi ba, ba za su yi imani ba. To sai ka duba yanzu ba a musulunta? Tambayan ku nake, ana musulunta ko? To kuma ga ayan ta zo, an yi wa'azi ko ba a yi wa'azi ba za su musulunta ba. To ka kenan akwai komai yana bukatan ka samu asbabun nuzul da dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan magana. Suka ce ayan ta sauko ne akan mutane guda biyar. Sannan Allah kuma ya yi amfani da girmansu da suke a garin Makka. Da wa'annan aka ce sun musulunta, mutane biyar ɗin da sun musulunta a garin Makka, ba za a taɓa samun kafiri ko ɗaya Makka ba. Shi yasa Allah ya amfani ce wa'annan ba za su musulunta ba. Ka musu wa'azi ko baka musu wa'azi ba, don su ne tushen kafircin ɗin. Ina fata ana fahimta. To amma idan ka tafi ba za su yi imani ba, to sai ka kuma ana musulunta, to aya kuma ya ruɗe ka. To a sai kenan wannan ne ake nufi. To shi yasa kaman su irin su innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaga wannan maganan da Allah ya faɗa innan nasa qad jama'u lakum ɗin nan, mutum ɗaya ne fa aka kira da innan nasa, Abu Sufyan ne shi kadai. Wato Qur'ani yana da balaga, Allah kuma a maganan Allah akwai balaga, akwai girmamawa. Abu Sufyan ne kadai, amma sai Allah ya kira shi da sunan taron jama'a. Ya ce musu mutane sun taru, ku ji tsoronsu. Abu Sufyan ne shi kadai Allah ya kawo da wannan siga. Saboda me? Idan aka samu babba, mabiya kan mai sauƙi ne. Ina fata na fahimta. Yanzu duk wani rikici da kake gani, idan aka kama shugaba aka damme, duk ƙanana ka shiru zaka je, ko ba ka ba ne? To shi yasa Allah yake amfani da irin waɗannan lafuza cikin Qur'ani. Idan manya ne sai ya ɗauko maganan da manya, irin mala'u banu Isra'ila, manya manyan mutanen banu Isra'ila, kaza kaza kaza. Ina fata an fahimta. To wannan ma shafe wani abu ne ya kawo a wannan babi tasa. Ma'ana la ya tawaddau min shakki ɗin nan, a kada ɗayan ku yayi sallah da alwalan da yake kokonto sai ya tabbatar. Ina fata an fahimta. Kada ɗayan ku yayi sallah da alwalan da yake kokonto sai ya tabbatar alwalan ya warware, amma bai tabbatar ba ya ci gaba da sallarsa. Lokaci yayi? To an nuna min lokaci yayi. Abinda muka gane Allah ya ba mu lada. Kurakurai sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.